Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi wa Allah godiya a bisa ga ni'ima irin ta addinin Musulunci. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga jagoranmu, fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 11 ga watan Ramadana, shekara ta 1440 da arba'in da nawa? Da 45 hijira na alaihi salatu wassalamu daga garin Makka zuwa Madina. Da farko za mu gode wa Saidi Abdullahi Fika irin ƙoƙarin da ya yi, ya je nemo sirri na hasbunallahu wa ni'mal wakilu na Maulana Shek Abubakar Ilmiskin radiyallahu an. Wannan sirri na hasbunallahu wa ni'mal wakilu, duk wanda ya rataya shi a ɗakinsa ko a shagonsa ko a gidansa, ko ya rubuta ya sha, ko ya yi wurdinsa, ko ya yi laya da shi, Allah zai kiyaye shi. Ya bugo, ina ga ya kai guda 100. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari za mu raba wa 'yan uwa kafin a tashi daga nan wajen tafsiri. Tambaya wanda za mu amsa guda biyu za mu amsa, sannan za mu shiga karatunmu kai tsaye. Tambaya na farko daga Bama, garin Bama. Ba musamman karatu yana zuwa can ba. Sarkin Bama, akwai wanda ya zo ya ce mana babu ranar da mai martaba Sarkin Bama baya jin karatun nan. To Allah ya zaunar da garin Bama lafiya, Allah ya ƙara wa kuma shehu na Bama lafiya da daraja. To shi wanda ya tambayan ya ce shi abin da ya bashi mamaki ya yi wannan tambayan, ya ce don Allah amsa min. Mutum ne ya zo ya samu iyayensa ya ce musu sai dai an sake musu wani aure. Suka ce masa, don me yasa za mu sake wani aure? Suka ce in dai ba ku sake yin wani aure ba, zaman ku zaman kafirci kuke yi, ba zaman addini kuke ba. Ya gaya iyayensa. To iyaye sun ɗauki abin kaman wasa, kaman wasa, kaman wasa. Ya ci gaba da fushi da iyayen. Daga ƙarshe suka kira shi, suka zaunar da shi, suka ce da shi, don Allah duk abin da za ka yi, ka yi haƙuri, ka gaya mana manufarka. Sai ya ce musu, ai an ɗaura muku aure, lokacin da aka ɗaura muku aure kuna cikin wato hanyoyi ne wanda addinin Musulunci bai yadda kuna bin sa ba, ba auren sunna aka yi muku ba. Shine uban ya yi zuciya ya ce, kai ma ba mu haife ka hanyar sunna ba kenan. Ya ce, ai ni ba laifina ba ne, lokacin da kuka yi abin ku ni ba na nan ai. Kaji amsan da ya mai musu. To daga ƙarshe sai suka ce masa, tsakaninka da Allah, mu kafi mu karatu, mu muka haife ka mun sani, amma kafi mu karatu, ka gaya mana dan Allah, dan me yasa ka nuna cewa mu auren da aka yi mana ba daidai ba ne, sai dai mun canza aure? Ya ce, to ai lokacin da kuka ɗaura aure, aka yi muku aure, an ɗaura muku ne da salatul fati. Ai duk wanda aka ɗaura aurensa da salatul fati ba kyau. Shine yaron nan daga Bama ya ce, dan Allah malam a amsa mana, mun san duk abin da za ka faɗa kai kana cikin ƙoƙarin cewa ya za ka yi ka faɗi gaskiya, kuma ya za ka yi ka isar da saƙon da zai isa ga mutane domin su amfana da shi. Na ce gaskiya wannan haushi. Mene ne ban haushi da yayi? Shi a ƙa'ida ma yaro ba a so ya bata wa iyaye rai, balle har ya cewa iyayensa, har ya samu dama ya ce wa iyayensa wai auren da aka yi musu ba aure ne irin na sunna ba, ba aure ne wanda addini ya yadda ba. Na ce wannan aure fa, na ce ko a Kristan iyayenka suka haife ka bayan sun musulunta, wancan auren da aka yi fa ba a warware ta.
A ka'ida na musulunci. Kiristan ne iyayen. Ana gane karatun? Sai suka zo suka musulunta. Bayan sun haife ka tukunnan suka musulunta, wancan auren da suka yi a Christianity ba, musulunci baya warware wannan auren. Tukunnan dan an karanta Salatul Fati kawai sai ka ce auren ba zai ba. To wannan yaron da ya yi wa iyayensa haka, na farko nasihan da za mu yi masa, da farko addu'an da za a yi masa, Allah ya shirye shi. Na farko kenan. Na biyu, kare manta da ayoyin da Allah yake magana akan biyayya ga iyaye. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyaha wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa wasayna al insana biwalidayhi. Allah ya kawo ayoyi da dama a Qur'ani, hatta ma Allah ya ce imma yablughanna indakal kibari ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhilli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Daidai da uff in zai bata wa iyaye rai, an ce kar ka faɗa, balle har ka ce aurensu bai yi ba. Wannan wani irin rashin kunya ne? Iyaye abun wasa ne? Iyaye fa, a wannan irin Ramadan ɗin nan ne manzon Allah ya yi addu'a fa, ya ce duk wanda iyaye ta dalilin iyayensa bai shiga aljanna ba, mala'ika Jibril ya ce amin. Iyaye, iyaye. Yau an wayi gari wasu ba san ka'idar bin iyaye ba, wai idan mutum ya ɗan samu kuɗi shi zai ba iyayensa wai umarni. Idan yana ɗan kawo wani cefanensa gidan har gadara yake yi. To kafin ka girman fa, ya suka yi suka girmar da kai, ka sani? To yaron nan Allah shirye shi. Shi kuma Salatul Fati rashin fahimta ne, da shi da salatai saura duk ɗaya ne. Ina fata an gane. Akwai wayanda suka ce ba salatin manzon Allah ba ne, suka yi kushe-kushe. Ni ina da yaƙinin cewa duk wanda ya iya larabci ko da irin yarensa zai iya kirkirar salati ya yi wa manzon Allah kuma Allah ya karɓa. Saurara ka ji karatu a nan. Lokacin da inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ta sauka, sahabbai suka zo wajen manzon Allah suka ce, ya Rasulallah, mun san yadda muke maka sallama, amma salati ya za mu yi? Kulu Allahumma salli ala Muhammad. Manzon Allah ya ce ku ce ya Allah ka yi wa annabi Muhammad salati, wa ala ali Muhammad, da iyalan annabi Muhammad. Ina fata ana ganewa. Sigar salati daban-daban daban-daban guda huɗu zuwa shida ya karanta musu. Ina fata an gane. To wani abin mamaki, har yanzu inda mutane hankalinsu bai je ba, har yanzu ba wanda ya san salatin manzon Allah. Duk addu'a ake yi. Ana ganewa? Idan ka ce salatu tunajjina za ka yi, ma'anarsa shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina min jami'il menene a hawali. Me farkonsa? Allahumma ne, ya Allah, salli, kai salati. Kawo addu'a kake yi, kai din har yanzu baka san salatin ba. Ana gane karatu? Mai salatul Ibrahimiya in ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidul Majid. Ya Allah, kai salati ga annabi Muhammad da iyalansa kamar yadda kai wa Annabi Ibrahim salati da iyalansa. Shi ma addu'a yayi. Ko akwai wata kalma a ciki? Mai salatin nari in ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bil uqad wa tunfaraju bil kurab. Shi ma addu'a yayi. Farkon sa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Allah kai wa shugaban mu annabi Muhammad salati salatan kamilatan, cikakkiyar salati, wa sallim, ka sake amintar da manzon Allah salatan tam, wa sallim salaman tamman. Kaga addu'a ce ita ma. Mai salatul fati ma in ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fati lima uglika wal khatim lima sabaka.
Me ma'anarsa? Ya Allah, Allahumma ya Allah, salli kai salati ala sayyidina Muhammad, a bisa ga shugabanmu Annabi Muhammad, alfati, domin shine mabuɗan dukkan alkhairai. Ina laifi a nan? In wani ya ce maka ai Annabi bai yi shi ba, to shikenan. Ka ji duk karatun malamai wanda suke tafsiri ko a rediyo ne, in suka zo rufewa za su ce wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa, ina fata an gane, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala, kaga ba shi ma ba Annabi bai yi ba wannan. Ina fata ana ganewa. A littattafai, duk littattafan da ake rubutawa, masu rubutun in suna yin rubutu za su ce, wani zai ce sallallahu ala sayyidil mursalin, wani zai ce Allahumma salli wa sallim wa barak ala sayyidil anbiya'i, wani zai ce Allahumma salli wa sallim wa barak ala sayyidil arabi wal ajami, wani zai ce wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi, wani zai ce duka sigogin daban-daban ne. Dan me yasa? Duk musulmi masu ilimi wanda ba su da son zuciya, ahlul ilmi kafa, duk malamai masu ilimi sun yi ijma'i ala anna salatan nabi sallallahu alaihi wasallama, lalle salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kowace fi ayi siga, a kowace siga idan kai in dai da ikhlasi ne, addu'a ce, kai ne kake roƙon Allah, ya Allah kake cewa Allahumma ya Allah salli kai salati ala Muhammad, a bisa ga shugaban mu Annabi. Kai ba kai kake salatin ba, Allah kake roƙa yayi. Ana ganewa? Ba wanda ya san salatin manzon Allah, babu, saboda girman abun ne. Manzon Allah da kansa da aka tambaye shi, mun san yadda muke maka salati, mun san yadda muke maka sallama, yaya muke za mu yi maka salati? Sai ce ku ce Allah ya yi mun, ku ce Allahumma ya Allah salli kai wa annabinka salati. Annabi ya san salatinsa ya girma al'umma. Ana gane karatun? To har yanzu ku faɗa da kwakwalwarku. Lokacin da inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ta sauka, amu ya ta saukawa lokacin muna raye mu ba ma nan, sahabbai ai suna nan ko a gaban su ayan ta sauka ba? Su waye suka tambaye manzon Allah, mun san yanda za mu yi maka sallama, ba mu san yanda za mu yi maka salati ba? Ina fata an gane. Ku daina, ku daina haka. Ba mu san yanda za mu yi maka salati ba. Waye ne? Su waye suka yi wa manzon Allah tambayan nan? Ku ce mun sahabbai. Sahabbai ne ko? To wayannan sahabban, duk wanda ya ce maka wai in ba salati kaza ba in kai bai inganta ba, da shi muke magana. Saboda muna koya mutane ilimi ne, mu ba son zuciya muke koya mutane. Zaman nan da muka yi muna neman yardan Allah ne, ba yardan mutum ba. Ba za mu faɗi abu don ya faranta wa wani. Lokacin da zan kwanta kabari na, kai kana ina? Eh, ba za mu faɗi abu don ya faranta wa wani ya ji daɗi ba fa, a'a, gaskiyan mu muke faɗa. Ina fata an gane. Fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Su waye ne ayan inna Allaha wa mala'ikatahu ta sauka a gaban su? Sahabbai ne. Su waye suka ce wa manzon Allah mun san yadda za mu yi maka sallama, ba mu san yadda za mu yi maka salati ba? Sahabbai ne. To aiken shi, inda a ce in kai wa manzon Allah wata salati daban in ba wanda ya faɗa da bakinsa ba, inda ba za ta karbu ba, su sahabban da ba za su kirkiri salati nasu ba. Annabin yana raye, su aka koyawa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad din, su aka koyawa fa. Amma duk da haka, amin babil, ina fata an gane, talabu sawab min Allah, a babi na neman lada a wajen Allah, sai suka kirkiri salatai nasu. Sai na Abubakar yana da salati nasa bayan Ibrahimiyan da ya koya a gurin manzan Allah. Me yake nema? Lada. Sayyidina Usman yana da salati nasa bayan Ibrahimiyan su aka gayawa. Sayyidina Ali ya kirkiri salati a wancan zamanin, hatta Albani a cikin littafinsa wanda ma'arufin ladal kulli, wannan littafin Sifatu Salati, a cikin littafin sai ya kawo babin salati musamman, Yana irga salatai, yana irga salatai, yana irga salatai, yana irga salatai. Albani da kansa ya ce za ka iya yi wa manzon Allah salati da kowace irin siga, domin kowane irin salati addu'a kake, kai ne kake cewa Allah ya yi, ba kai kake yi ba. To me ya tuhumar ka da wani salati? Ka ce wani salati bai inganta ba, wannan salatin bai inganta ba. Wannan malamai ne masu raba kan mutane suka zo suka dasa wa mutane irin wannan fitinan a tsakanin mutane. Yau hatta yaro ƙarami wanda bai san menene, wanda allazina, wanda yara matasa, allazina la ya'rifuna mal islam, wanda ba san ma meye musuluncin ba, suna tashi suna jidali, suna jayayya da malamai. Malaman duniya duk suka yi ittifaki, suka ce ko yanzu in ka iya zaka kirkiri salati ga manzon Allah kuma ka faɗa, Allah ya baka lada. Imam Jazuli, kwanaki mun kawo kissarsa, salatai 1000 yayi wa manzon Allah, salatai 1000. Kuma tun kafin zuwan manzon Allah ana yi wa manzon Allah salati. Annabi Musa alayhi salam, akwai wani littafi a cikin takarduna ne ma ban same shi ba, ya fi shekara 20 ina tare da littafin. Annabi Musa ya yi wa manzon Allah salati irin nasa. Annabi Adamu ya yi wa manzon Allah salati irin nasa. Ibrahim alayhi salam ya yi wa manzon Allah salati irin nasa. Annabawa duk suna da sigar salatin da suka yi wa manzon Allah. Nana Fatima, ‘yar manzon Allah, ta kirkiri salati ga manzon Allah ita ma irin nata. Duk ana neman shiga ne a fadar Allah. Ina fata an gane. Amma dan me yasa to salatul fati kawai ake cewa ba kyau? Me yasa ake yin haka? Me suka gani masu kushe a ciki? Ka ji fassarar salatul fati in akwai kushe. Dan Allah ka ce wannan kalman ba ta yi ba, ko kuma ka ce fassarar nan ba ta yi ba. Allahumma, ya Allah, salli, kai salati, ala sayyidina Muhammad, a bisa ga shugabanmu Annabi Muhammad. Akwai laifi a nan? Alfati, domin shine mabuɗin dukkan kofofin alkhairai, duk kofofin alkhairai. Dan me yasa aka kira annabi da alfatihu? Sunan manzon Allah ne alfatihu, Muhammadul Fatihu, babu ne? Sannan kuma Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa shine mafatihul khairat, duk alkhairai kofofin da tsakanin Annabi Isa da manzon Allah mutane suna cikin fatara ne, ahlul fatara ake kiransu, ba annabi, duk alkhairai baya zuwa, babu annabta. Manzon Allah da ya zo sai aka buɗe duk kofofin alkhairi, shine alfati lima ugulika, duk kofofin da aka rufe dan kai aka buɗe ya Rasulullah. Sannan kalmar alfatihu manzon Allah zai ɗauke shi ne a matsayin ranar ƙiyama manzon Allah zai je kofan aljanna. Idan ya je da jama'a a bayansa, dubunne miliyoyi, wasu dogaye, wasu gajeru, wasu guntaye, wasu masu jiki, wasu ƙanana, wasu manya, wasu masu hankali, wasu mahaukata, wasu an zalunce su, wasu ba zalunce su, wasu ibadarsu ne, wasu kyautatawa su ne, wasu soyayya ne. A bayan annabi haka tawaga za su zo kofan aljanna. Annabi ya ce zan kwankwasa kofan aljanna. Mala'ikan idan ya buɗe kofan, kafin ya buɗe kofan aljannan zai ce waye yake kwankwasawa? Zai ce, manzon Allah zai ce ni ne Annabi Muhammad. Daga nan mala'ikan zai buɗe, sai manzon Allah ya samu wannan sunan miftahul janna, shine mabuɗin aljanna. Mala'ikan zai ce bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablak wala aqumu li ahadin ba'dak. Dan kai aka umarce ni, ni dama Allah halicce ni tun kafin kowane mutum da ya halicce ni ya aje ni anan, ya ce in buɗe maka ne, ba za buɗe wa kowa ba sai an buɗe maka ya Rasulallah. Kaga anan ya samu sunan fatihu, miftahul janna. In ka ji an ce miftahul jannati, Mustafa ake cewa, shine Annabi Muhammad. Kaga kalmar fatihu anan ya fita. Sannan Allah ya bashi, ya ce a cikin Alkur'ani, ya ce masa inna fatahna laka fathan mubina, mun maka buɗi, buɗin da babu iyaka bayyananniya. Kaga kalmar fatihu anan ma yana ɗauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah ya bashi suratul nasri, ya ce idza jaa nasrullahi wal fathu. Ina fata an gane fathu anan, fathul akbar ɗin da aka samu shine fathul Makka. Ina fata an gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sunan alfatihu yana ɗaukansa, shi da kansa ya ce Ana, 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 ana fatihu, ana khatimu, ana, yana irga sunayensa, a cikin sunansa akwai alfatihu. Ina fata an gane. To, wa alfati lima ughliq wal khatimi lima sabaka, kuma manzon Allah shine cikamakin manzanni gaba ɗaya. Haka ne? Manzanni duk sun zo, daga ƙarshe ya zo, shi yasa ake ce masa cikamakin annabawa. Allah ya ce, "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin." Ka gani? Al khatimi lima sabaka, nasiril haqqi bil haqq, nasiril haqqi bil haqq. Manzon Allah mai taimakon gaskiya da gaskiya ne. Ina fata an gane. Mai taimakon gaskiya da gaskiya. Allah ta'ala ya sanya manzon Allah ne ya zo ya taimaki mai gaskiya, ya taimaki kuma addinin musulunci. Nasirul haqqi bil haqq. Waye ne mai taimako da gaske ga addini? Shine Annabi Muhammad. Lokacin da ayan nan ta sauka, in ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum, manzon Allah ya tara sahabbai ce, duk wanda ya taimaki addinin Allah ya taimaki Allah. Ba wai Allah za ku taimaka ba, wanda ya fara taimakon addinin Allah shine Annabi Muhammad, shine nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Ya manzon Allah, kai mai shiryarwa ne zuwa ga hanya madaidaici. Manzon Allah bai taba nuna wani hanyar da ba daidai ba, duk hanyar da manzon Allah yake nunawa daidai ne. Allah ta'ala cikin Alkur'ani ya ce, "Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, siratillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, ala ila Allahi tasirul umur." Nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi. Ya Allah, salatin ka hada hadda iyalan Annabi Muhammad, su ne ahlul baiti. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma, inna Allaha kana latifan khabira. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wal dhakirina Allaha kaseeran wal dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Jumla na ahlul baiti sun shiga ciki, wa ala alihi hakka kadrihi, gwargwadon matsayin shi, shi Annabi Muhammad. Ya Allah, kai masa salati gwargwadon matsayin shi. Already a nan ana koyawa mutum mai salati cewa kar ya wuce gona da iri, gwargwadon matsayin shi a gurin wa? A gurin Allah. Domin gwargwadon matsayin manzon Allah mu ba za mu iya sani ba, amma Allah ya sani. Sai aka ce hakka kadrihi wa miqdarihi al-azim, harfu talaki wa tawkid ne, an sake ƙarfafa zancen ne. Ina fata an gane, da irin mikidarinsa mai girma. Ya Allah, ba wanda ya san girman annabinka, kai ne, don haka kai masa salati irin matsayinsa a gurinka. Ka ji fasarar Salatul Fati? Gaya mun aibu. A fasarar ne bai yi maka ba? A kalmomin ne bai yi maka ba? To dan me yasa in an ɗaura aure da Salatul Fati har yaro ƙarami ya tuhumi wai iyayensa, wai ya ce wai auren ku bai yi ba? Haka muka zamanto jahilai, haka ya zama ƙasar babu malamai, haka ya zamanto kowa zai abin da ya ga dama. Addinin musulunci addinin wasa ne? Addinin musulunci ba addinin wasa ba ne. Kuma ba a yin adawa da jahilci, ina fata an gane. Kuma ba a yi wa mutum sharri. In makiyinka ne, kar ka ɗauki makamin sharrinka da ƙazafinka da ƙagenka a ce da shi za ka yaƙi maƙiyinka. A'a, ba za ka ci nasara ba. Duk adawan da kake wa mutum, kar ka yaƙe shi da ƙazafi, kar ka yaƙe shi da ƙage, kar ka yaƙe shi da sharri. Maƙiyinka ka yaƙe shi ta wasu hanyoyi, amma ƙazafi da ƙage da sharri ‘yan aike ne, in ka aike su za su dawo kanka. Ina fata na ganewa. Musulmi, Allah ta'ala ya ce al-muslim, manzon Allah ya ce al-muslim akhul muslim. Allah ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwa, musulmai ƴan uwan juna ne. Me zai sa har musulmi ya kafurta musulmi ɗan uwansa akan abin da bai kai ya kawo ba? Haka musuluncin yayi sauƙi? Kai da kana kwance a gidanku musulunci ya zo maka? Ga sahabban da suka ɗauki takobi suka fita, yunwa yana damunsu, ishirwa yana damunsu, ga rairayi mai zafi, ga rana mai zafi, ga tafiyan da sun bar iyalansu, sun bar gidajensu don ɗaukaka kalmar Allah. Addini yau ya tsaya da kafafuwansa. Yau ku ku ci shinkafanku, ku ci namanku, malamanku su haɗa kai, su suna haɗa kansu, Kuma mabiya sai su raba kanku. Har wai kai ne har kake da bakin wai har ka ce salati kaza ba shi da kyau? A ina ka samu wannan daraja? A ina waye koyar da kai wannan abun? Ina fata ana ganewa. Duk salati har yanzu ba wanda ya san salatin manzon Allah. Ka gaya kowa, kowa yana roƙon Allah ne. Duk salatin da domin babu Allahumma gaya min. In ka ce sallallahu ma dai roƙon Allah ne, amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah, kaga roƙon Allah kai. In ka ce Allahumma salli, ya Allah ya masa salati ma, kaga roƙon Allah ne duka. Duk salatan duniyan haka suke. Ana ganewa ko? Wa man adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah, inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Wane ne mafi zalunci? Allah ta'ala ce kamar mutumin da ya bi son zuciyarsa, son zuciya. Yanzu hakan ka iya larabci, zaka iya hada salatin manzon Allah kuma ya karbu. Shi Allah ba a shiga tsakaninsa da manzansa. Ina fata an gane, an fahimci karatun. Kamar yabo ne ai. Tambayar mu na biyu shine yabo. Yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yaya yabon annabi yake? Ka san da an yabi annabi. Yanzu in kai ka yaba za ka samu lada ko ba za ka samu ba? Za ka samu da kowane yare. Ina fata an gane. Annabi ko kafi kowa haƙuri, annabi kafi kowa nutsuwa, annabi kafi kowa kyauta, annabi kafi kowa kyan gani, annabi kafi kowa ibada, annabi kafi kowa tsayuwa, annabi kafi kowa sanin Allah, annabi kafi kowa ibada, annabi kafi kowa da kowa, annabi kafi na farko, annabi kafi na ƙarshe, annabi kafi na tsakiya, annabi kafi na ranar kiyama. Misali, ka ƙirƙiri yabo kai wa manzon Allah a harshenka, imma da Fulatanci, Fulani ma suna yi ko? Imma da Fulatanci, imma da Kanuri, imma da Hausa, imma da Larabci, imma da Yorubanci, kowane yare za ka iya yabon annabi. Abinda ba a son yabon ya wuce a wuce wuri shine gulu da israf. Menene gulu? Wuce gona da iri. Martaban manzon Allah ya fi kowa a duniya, amma Allah yana gaba da shi. Matsayin Allah na ilahiyya, uluhiyarsa, ba a son ka ɗauka karata ya shiga manzon Allah. Lokacin da manzon Allah yana raye ma akwai mawaƙan da suna zuwa suna yi masa waƙa. Daga ciki akwai Sayyidina Abdullahi ibn Rawaha, mawaƙin manzon Allah ne, kuma a wajen yaƙi ya rasu, shahidi ne kuma. Sayyidina Abdullahi ibn Rawaha, manzon Allah da kansa yana ɗaga hannu yana cewa Allahumma ayyiduhu bir ruhil qudus, ya Allah ka karfafi Abdullahi ibn Rawaha da mala'ika Jibril. Duk kalman da zai faɗa min, mala'ika Jibril ya ringa wurgo masa zance domin kalman yayi daidai. Allahumma ayyiduhu bi ruhil qudus. Abdullahi ibn Rawaha yana ɗaya daga cikin wayanda suke yabon manzon Allah a wancan zamanin. Sannan akwai Sayyidina Hassan ibn Sabit. Sayyidina Hassan ibn Sabit shi ma yana ɗaya daga cikin wayanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har yana yafa musu hirami, zunzurutun yabon da suke, annabi yana jin daɗin sa. Hatta shi yake cewa wa shakka lahu min ismihi li jillahu fazul arshi mahmudun wa hadha muhammadun. Sannan akwai sha'irai a ƙasar Habasha, kowane sallan azumi da na layya suna zuwa birnin Madina masallacin manzon Allah. Idan suka zo kwana 5, 6 suke yi, suna ta yabon manzon Allah, suna ta yabon sahabban manzon Allah. Ina fata an gane. Hatta Aisha radiyallahu anha, Imam Bukhari ya kawo hadisin, tana leƙowa da sauran mata suna kallon su, manzon Allah bai hana ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama an yi sallar layya, an gama yanka, sai ya zo gida ya gaji, ya dan kwanta. Da ya dan kwanta, me zai faru? ‘Yan matan birnin Madina wanda ba su yi aure ba, ‘yan mata budurwaye, sai suka zo da kiɗa da ƙwarya, sun zauna a gidan manzon Allah suna ta kiɗa. Kaga wani zai mamakin wannan abin aiki. Shi yasa aka ce ilimi wa fawqa kulli zi ilimin alim. In baka da ilimi, saurari masu ilimi, jaga kai karatu yaro.
Mu irin wayannan abubuwan mun karanta su ya fi sama da shekara 20, mun karanta su mun bar su ba. Wallahi ya fi sama da shekara 20. Irin duk abin da yanzu nake faɗa, duk abin da zan karanta muku, wallahi sama da shekara 20 ni na karanta shi na wuce shi. Ba alfahari nake yi ba. Shi yasa ake so a je a yi karatu. In an yi karatu ba za ka yi musu da mutane ba, ba za ka yi jayayya, ai ka wuce wannan. Ai in an zage ka ma dole ka yi haƙuri. Me ba gaya wa annabawa ba? Ina fata an gane. Wani kana gani fa abu gargashi daidai ne, sai ce ba haka ba ne, kuma ba yadda ka iya da shi. In alaika illa albalag, kai abin da ake nema ka isar kawai. Ina fata an gane. Manzon Allah a gidansa, matan Madina, ‘yan mata ba manyan ba, budurwayen suka zo da kiɗa da kwarya. Manzon Allah yana kishingide, ya ɗan rufe fuskansa da rana. Dama sunnar manzon Allah ne in za ka yi bacci ka rufe fuskanka, in dai da rana a waje ne. Annabi ya ɗan rufe fuskansa da mayafinsa. Matan suna ta kiɗa da ƙwarya. Sayyidina Abubakar ya shigo. Fantaharahuma Abubakar Siddiq, fa kashafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sai yaye tifan da ya rufe fuskansa, sai ya ce wa sayyidina Abubakar: "Da'ahuma ya Ababakar, ya sayyidina Abubakar, ka ƙyale su, fa innahu ayyamul Eid, yau ma ranar Idi ne, ka bar su su buga gangan su, su yi wakan su." Addinin Musulunci ba addinin takura ba ne. Ina fata an gane. Wani shiri ne da ana yi, taba kiɗi taba karatu ko? Wani malami ne da ya gama subbunsa, ya gama karatun Kur'aninsa can, sai ya kunna BBC, sai ya ji ana cewa taba kiɗi taba karatu. Sai ce, "To, da dai bana jin kiɗan, amma bari in ji." Kiɗan da ba a so jama'a, kiɗan da addini ya haramta su, suna nan ma'arufun ladal kulli, da yawa mutane sun san shi. Ina goge wanda ana gogewa ki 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 ki, haramun ne. An gane ba? Ba shi da ma'ana, haramun ne. Ina kiɗan da ana hurawa a baki, ƙaho kenan, haramun ne. Ina fata an gane. Piano haramun ne. Ina fata an gane. Babu wanda ya sai halatta shi. Amma kiɗa na mandiri, a dan dafa mandiri ana dan yabon Annabi, wannan ba haramun ba ne. Mu addininmu, addinin Musulunci wanda manzon Allah ya zo mana da shi ɗin, ba addini ne na takura ba. Me zai tabbatar mana da ba haramun ba ne? Duk abin da manzon Allah ya ga ana yi bai hana ba, ya zama sunna. Sunna dama akwai kauliya, akwai fi'iliya, akwai takririya. A cikin wayannan abubuwan sunna yake yawo. Sunnonin Annabi sun fi miliyan, amma dukkansu a cikin wayannan abubuwan, sunna kauliya, fi'iliya, takririya, a nan sunnonin suke yawo. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita yaƙi, ya tafi wata kasa, yana dawowa wata yarinya, mun sha karanta hadisinta. Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad nasa ya kawo hadisin. Kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ba'd al-maghaziya, falamma sarafa ja'atuhu imra'atun jariyatun sauda'an, faqalat: "Ya Rasulullah, inni kuntu nazartu an adriba bayna yadayka bid-duffi wal ghina." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "In kunti nazarti fadribi." Faja'alat tadrubu. Wannan hadisin akwai hadisai makamancinsa guda uku da suke ƙarfafa hadisin. Manzon Allah ya fita ya tafi yaƙi, yana dawowa akwai wata yarinya baƙar fata, amma Balarabiya ce, a cikin birnin Madina, ta ƙera ganganta irin mandiri ɗin nan, ta fito bayan gari ta tari manzon Allah. Annabi da ya zo ya tsaya akan taguwarsa, sai ta tsaya a gaban manzon Allah, ta ce: "Ya Rasulullah, na yi gangan nan, na yi alkawari ne, idan kana dawowa a yaƙi zan tare ka a bakin gari, zan buga gangata in yabe ka, na yi alkawarin yin haka." Annabi ya ce mata: "In kunti nazarti fadribi." Kaga umarni ne mutlaq wannan. In kin yi alkawarin dama za ki. Faja'alat tadrubu, sai ta sanya ganganta tana yabon Annabi: "Kafu kowa ya Rasulallahi, kafu kowa." Tana yabon Annabi. Maƙiyanka ko da sun kai duniyan nan ne gaba ɗaya, kai kaɗai ba su isa su ja da kai ba. Ya duk kalmar ta za ta ce ya Rasulallahi. Annabi bai hana ta ba. An yi kiɗan? An yi. An yi waƙa? An yi. To me kake nema?
Abin da ba a so a nan shine mawaƙi ya san kalmomin da zai gaya wa manzon Allah. Ina fata an gane. Idan ana aure za a yi kiɗa, ba matsala. Ba matsala. Murnan aure zai sa a yi kiɗa. Wani na ga kamar kun yi shiru ba. Kar a yi wa malamin ku raddi ko? Wallahi babu raddi. Ba wanda ya sai min raddi. Kuma in yi raddi ma shirme ne. Abin da ya fara, duk aure in dai kiɗan maza da mata ba za su haɗu ba, ya inganta. Imam Bukhari ya kawo hadisi musamman. Ana yin auren wani sahabi, manzon Allah da kansa ya je wajen angwancin. In mata suna gefe suna yabon sahabbai manya-manya wanda suka je suka yi gwabzu da kafurai, suka kawo musulunci ci gaba. Annabi ya zo wucewa, matan suka ga manzon Allah. Annabi lokacin bai hana su ba, kaga ya gani. Duk abin da manzon Allah ya gani ko bai yi ba, in ya gani bai hana ba, ya zama sunna. Shine sunna takririya din kenan. Annabi ya ga 'yan matan a wajen angwanci sun haɗu, iyaye su ne fa, karkace da maza ne, yanda maza ana dududum dum dudum dudum dum, maza da mata, ba wannan nake nufi ba. Kar a yi fassara mummuna. Maza in za su iya yin waƙoƙinsu da kiɗansu, su yi rawansu don murna, falillahi alhamdu, in dai ba zai fidda su a cikin sha'anin addininsu da hankulansu, ba zai fita daga cikin hankulansu ba, ma'ana ba za su yi shaye-shaye ba, za su iya yin rawa a wajen aure. Ina fata an gane. Haka maza, haka mata, duk an halatta musu. Addinin nan jama'a ba addinin takura ba ne, ba addinin ne na takura ba. Inna dina yusr wala yushadda dina ahadun illa ghalaba. Saddadu wa karibu wa abshiru. Manzon Allah ya zo wucewa ya ga 'yan matan suna kiɗa, suna waƙoƙi, amma suna yabon sahabban da suka yi jarumta a wajen yaƙi. Sahabban kuma suna zaune a can suna sauraron matan. Da annabi ya zo giftawa ta wajensu, sai suka ce, "Wa fina rasulullahi ya'lamu ma fil gadi." Sai kiɗa ya canza, sai annabi ya juyo. Wannan kalmar ka tambaye duk malamin da ka sani, "Wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi gadin." Su waye suka kirkiri wannan kalmar suka gaya manzon Allah? Matan Madina ne, 'yan mata. Kuma a ina ne? A wajen bikin aure. Ka je ka karanta karatun ka gani sosai. Ina mata an gane. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ana yin aure jama'a, ana so idan za a kai amarya ma, kar a kai ta irin yadda zamani yake ana gudu da mota wahu, a ba haka ba ne. In mata ake samowa masu iya waƙa, za su yi wa amaryar waƙa, a sa mata ko irin alkyabba yadda ake sa ina a girba mata, ina mata an gane, ana mata waƙa na rarrashi da kwantar mata da hankali, haka ake kaiwa. Domin lokacin da aka yi auren Nana Fatima radiyallahu anha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa matansa, "Ba za ku kai ta haka ba fa." Sai suka ce, "Ya za mu ya Rasulullah?" Ya ce, "To ba ku da irin mawaƙa ne na 'yan mata wanda za su raka amarya? Domin 'yan mutanen Madina irin wannan abun yana burge su." Kaga manzon Allah bai hana ba. Ka zo ka hana? Kususuram ɗin gira rodiyo. Eh, ayi kususuram sosai. A buga tularen wuta, ganga kuran ma a buga, amma kar maza da mata su haɗu. Ina fata an gane. Mu ba za mu haramta abin da Allah bai haramta ba. Mu ba za mu takura wa musulmai ba. Musulmai su yi sallah, su yi azumi, su so annabinsu, su yi wa iyayensu biyayya, su yi wa shugabanninsu biyayya, su zauna da makwabtansu lafiya, su kyautata mu'amalarsu tsakaninsu da kowa. Wannan kaɗai ya ishi musulmai. Duk abin da Allah ya haramta ka haramtu, duk abin da Allah ya hana ka hannu, duk abin da Allah ya ce ka yi ka yi. Amma ire-iren waɗannan abin ba zai sa musulmai su samu matsala da Allah ba. Ina fata an gane. Farhu da surur, murna da bayyana farin ciki akwai shi a cikin musulunci. Ina fata an gane. Dole ne in kai shikenan, in an yi aure gum sai a zauna kamar an yi rasuwa, babu wani murna gum. Musulunci bai yadda da wannan abun ba. Ina fata an gane. Musulunci bai yadda da irin wannan tsarin ba. In za a yi aure a nuna farin ciki, ai anko misali, kamar anko yana daga cikin tsari na farin ciki. Wai an ce ana koyi da Yahudu ne. Shi musulunci fa abin Yahudawa ma zai karɓa, in dai bai saba mata ba za ta riƙe abinta. Yahudun banza.
Yanzu sifikan da muke amfani da shi dan musulunci aka yi shi ne? Gashi na a masallaci inda ana bautan Allah sifiku. Yahudawan kana tsammanin dan musulunci suka yi, amma musulunci ya karɓa, ya riƙe shi hannu bibbiyu, kuma ya yi wa musulunci amfani ko bai ba? Social media nan da kake gani ana isar da sakonnin Allah da annabinsa, inda sun san abin zai yi wa musulmai amfani haka da ba su kirkire ta ba. Ana ganewa? Za ka iya yin anko mana, me zai hana ka anko? Anko zai fidda kai a musulunci ne? Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum fa aka ce, wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah bai duba gangan jikinku, Allah bai duba suranku, me kuka sa, wani irin tufa ka sa, Allah ba ruwansa da wannan. Allah yana duba zuciyar ne. Anko za ku yi, yanzu muka ga dama za mu ce duk masallacin nan mu yi anko, za mu yi kuma. Kuma mu musulmai ne, ba kai za ka fidda mu a musulunci ba. Ankon don gira rodiyo, ai anko. Eh, ai anko, ba wani matsala a ciki. Uniform ai set ne ai. Duk wani jami'in tsaro da ka sani suna da anko. Haka ne ko ba haka ba? Duk makarantar islamiyya suna da anko. Duk makarantar boko suna da anko, ko babu ne? Kai, rashin fahimtar sa wannan wallahi yana ba mutane. Rashin fahimta, rashin fahimta, akwai matsala fa. Tufafi kawai don kun ni na sa irinsa, kai ma ka sa irinka, kawai mun saba Allah? Tufafi ba. Haka addinin musulunci ya zama araha a yau. Addinin musulunci karan tsaye a yi masa hukunci kawai. Shi kenan. Wayoyi ma ana yin set ai, ankon waya. Kana da Infinix, ina da Infinix, wancan yana da, duk mun yi anko, shi ma hana. Kudi ma akwai ankonsa. Naira 1000 kana da shi mai mutum biyu, ni ma ina da shi mai wanda mun yi set a kuɗi. Mun yi ankon kuɗi, shi ma sai a hana. Hula ma gashi nan. Ai murna ne ai, ina fata an gane. Allah ya taimaki shugaba. Ka gani da shugaba mun yi ankon hula. Allah ya akramakumullah, bismillah, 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 a fara karatu. Tambayan kar ya yawa. A fara karatu, kar ya ɗauki lokacin tafsirin mu. Bismillah. Muna cikin Suratul An'am. Za mu tashi a wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya mai albarka, Suratul An'am, aya ta 17. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan wata cuta ta shafe ka, babu mai yaye maka wannan cutan sai Allah. Fala kashifa lahu illa hu. Ko ka sha magani ko baka sha magani ba, cutan nan in Allah ya ga dama zai yaye shi. Idan ka sha magani, idan kuma cutan Allah ya yaye maka, ba maganin ba ne, Allah ne ya yaye. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. A wata aya Allah ta'ala ya ce, wa in yuridka bi khairin, Idan kuma Allah ya nufe ka da alkhairi, fala radda, babu wanda ya isa ya juya wannan alkhairin ya mayar da shi ya zama babu. Ina fata an gane. Li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadi. Falalan Allah yana shafan wanda ya ga dama ne a cikin bayinsa. Ina fata an gane. A nan Allah ta'ala ce wa in yamsaska bi khairin, idan wani abun alkhairi kuma ya shafe ka, fa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah shi akan komai mai iko ne. Ina fata an gane.
Na'am.
To wannan gabar ayan dama na gaya muku akwai magungunan da ya kamata a gaya muku. Idan ciwon zuciya yana damunka, ciwon zuciya, ciwo kowane iri ne, in dai abin da ya shafi zuciya ne, za ka je ka samu wato madubi a rubuta maka Yasin kafa ɗaya. Ina fata an gane, domin shine kalbul Qur'an. Idan aka rubuta maka Yasin kafa ɗaya, ba wankewa za ka yi ba, latsa za ka yi. Ba za ka maimaita sau uku ba, ciwon zuciya za ka rabu da shi. Ina fata an gane. Ku koma magungunan ku ya koma Qur'ani. A Qur'ani Allah ta'ala ya ce fihi shifa'un, a ciki akwai waraka. Ina fata an gane. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. A ƙarƙashin wannan aya sannan kuma za mu ba ku abin da ya shafi ciwon ido. Ina fata an gane. In dai abin da ya shafi ido ne, in dai ba kai makaho ba ne, idonka baka jin daɗinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa akwai wani kulli wanda ake ce masa ismit. Ina fata an gane. Hatta yana ce mana fa alaikum bil ismit. Wannan kwallin ana sayar da shi ko a kasuwa ne, in ka ce menene ismit, wani kwalli ne ana sayar da shi ba zai wuce 1000 ko 500 ba, da dai bai wuce 500 ba. To wannan kwallin idan ka siyo shi, za ka zo ka tofa a kan kwallin, wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad, wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Za ka tofa a kwallin kafa 41, ka daga kwallin. In kuma ka same shi da kekke ne, to ya zamanto da asuba in ka tashi, in kai sallanka na asuba za ka sa kwalli. Ina fata an gane. Bayan ka tabbatar rana ta bullo, za ka sake sa kwalli. In ka tabbatar mangariba an yi sallar mangariba, nemi kwallin ka kasa. In ka tabbatar za ka kwanta, nemi kwallin ka kasa. So nawa ka sa? So huɗu. So huɗu kullum za ka yi amfani da shi. Kai da ciwon ido, insha Allah, ko kuma matsalan ido zai kau, in ji manzon Allah. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. A ƙarƙashin wannan, wanda yake da matsala abin da ya shafi ciwo na ciki, ina fata an gane, in ma kodanka ne yake ciwo, in ma hantanka ne yake ciwo, in ma fufunka ne yake ciwo, in ma a cikin hanjinka ne ciwon yake, abin da ya shafi ciki kenan ba. Yawwa, duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya datar da kai, za mu gaya maka wannan abin ka haɗa shi kai amfani da shi, wallahi za ka warke. Kuma zan kawo muku kisan sahabin da hakan ya faru da shi ya warke. Habbatu sauda, zaitun, ina fata an gane, habbatu sauda, zaitun, sai hulba. Ka samu abubuwa guda nawa? Uku. Dukkan su ba na ruwansu ba, garinsu. Sai ka samu ruwan sama, sai ka samu ruwan rijiya, sai ka samu ruwan Zamzam. Ka samu ruwa nawa? Ka samu garin itace nawa? Sai cikoto na bakwai shine zuma. Kaga ka samu abubuwa bakwai ba? Haɗa su za ai daga jin haka ka san magani ne, ko ba gaya ba? Kowanne ɗaya daga cikin su magani ne. Idan ka haɗa su waje ɗaya gaba ɗayansu, kafin ka ci komai za ka sha misali kamar cikin ludayi ɗaya za ka sha. In ka ci abinci za ka sha, in ka zo kwanciya za ka sha sau uku uku. Don Allah ka haɗa, za ka ba kowa labari. Duk abin da ya shafi cikinka sai Allah ya baka lafiya. Shi ba wani tofin da za ka yi, kawai wayannan ruwan ne za ka haɗa. Ina fata an gane, ruwa kala uku, garin magani kala uku, na bakwai nasu shine zuma.
A ƙarƙashin wannan ayan, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Kaga dai duk abin da ake gaya maka abu ne wanda ake gaya maka a cikin musuluncinka. Wani sahabi ne a zamanin manzon Allah, kullum in an je duba shi ana fidda tsammanin gobe ko zai mutu. Sai wata rana aka gan shi kawai ya fito masallaci zam. Sahabbai ƴan uwansa suka tambaye shi, suka ce, "Wai me ka haɗa da wani, me da me ka haɗa?" Yace, "Dama abin yana damuna a ciki na ne, na rasa yadda zan yi. Sai a cikin ru'uya aka gaya mun, aka ce in haɗa ruwa kala uku, itace kala uku, na bakwai ɗin ya zama zuma. Da na haɗa, ban sha shi so bakwai ba, Allah ya ban lafiya, gashi ina fita masallaci." Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli, aw wa in yuridka bi khairin wa huwa ala kulli shay'in qadir. A ƙarƙashin wannan ayan, sirrukan da yake ƙarƙashin wannan ayan a ɓoye, la tu'addu wala tuksa, wallahi ba zai irgu ba, ba zai kididdigu ba. Hatta maganin ciwon haƙori za a fidda muku da shi a ƙarƙashin wannan ayan. Haƙori, abin da ya shafi gashin mata, abin da zai ƙara musu gashi ba tare da sun sa attachment ba, a ƙarƙashin wannan ayan akwai magani. Ina fata an gane. Insha Allahu, lokaci yayi ko?
Masu comment za a gaya maka wai ba da har su wanda ba sa nan.
Masu comment?
Eh, wanda suke gani wallahi.
Ok, ai in aka faɗa, ai amma ce ai. Eh, ba khas ba ne, duk wanda aka faɗa ai ana faɗa ne saboda musulmai na duniya su yi amfani da shi a ko'ina. Addinin ai ba na Borno kaɗai ba ne. Eh, kuma ni din ba na garin nan ba ne ni. Eh, na ga dama sai in kaura in tafi America in zauna. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin aw wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. A ƙarƙashin wannan aya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kun san ya ba da magunguna da yawa. Daga cikin magungunan da manzon Allah ya ba mu akwai karanta suratu Zilzal. Ina fata an gane. A cikin magungunan da manzon Allah ya ba mu akwai karanta suratul Fath. Akwai magunguna a cikin magungunan da manzon Allah ya ba mu dan ya zamanto mana waraka. Akwai karanta suwa daga cikin suwar na Qur'ani, akwai Falaki da Nasi. Ina fata an gane. Duka waɗannan abubuwan ina so da in jera muku ne, a fito da a ce ga maganin abu kaza, ga maganin abu kaza, ga maganin abu kaza, ga maganin. Ina fata an gane. Kuma karkace ni na hada magani, shi ba a yi masa ka'ida, kuma ba musulmi ba arne. Eh, ba musulmi ba arne. In an ce magani na kowa ne, yanda ka san abinci shinkafa ai ba musulmi ba arne. Ina fata an gane. To magani ma haka yake. Magani matuƙar bai saba wa musulunci ba, za ka iya shansa. Shi yasa yanzu haka irin su magungunan da muke sha a kemis, ba mu san da me ake haɗawa ba. Amma idan aka dubi sharaɗin magani, in dai bai saba wa addininka ba, za ka iya shansa. Abin tsahir ne, bai zamanto ba tsarkakakke ba ne, tsarkakakke ne, za ka iya amfani da shi. Na fata an gane. Kai, daga cikin magungunan da za a bayar gobe, kai akwai magani a gidanka, har albasa magani ne. Za a gaya maka yadda yake yin amfani, ai za ka ce ashe albasa yana da amfani haka. Wallahi muna da magunguna. Yau in ka ce ba zan sake kulawa da wani abu ba, kawai magungunan musulunci, Islamic medicine ɗin nan zan yi amfani da shi, ya ishe ka. Masu aljanu ku shirya kuma, duk zan fitar muku da magunguna a ƙarƙashin wayin yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Ƴan uwa, a tsayar da karatun haka saboda yanayi. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. Gobe za mu tashi a nan ne ko aramma?
Insha Allah.
Fa jazakumullahu khaira jaza. Allah ya ɗaukaka addininsa. Allah ya karya kafirai da kafircinsu. Allah ya karya munafukai da munafurcinsu. Allah ya bawa ƙasar Borno zaman lafiya. Allah ya bawa jihohin Najeriya. Wannan yawa hasbunallahu ɗin guda 100 ne, wanda masu shago, masu mashin, masu mota, masu gida, duka na tsari ne, amma a bari gobe a raba. Eh, gobe a raba. Kuma gobe in Allah ya kai mu, kai, goben nan fa, goben nan akwai abu da yawa fa. Akwai salatu tasbih.
Eh, akwai salatu tasbih. Salatu tasbih shi kuma zai zo ne a ƙarƙashin ya kamata a cikin watan Ramadana kai ibada da yawa. Zunubinka babba, zunubinka ƙarami, zunubinka da gangan, zunubinka da ka sani kai, kowanne salatu tasbih in kai Allah zai gafa. Ba ni na faɗa ba, zan karanta hadisin, zan ce gashi manzon Allah ne ya faɗa. Ina ba ta yanzu ka faɗa wani zai ce a gashi ya faɗi kan, a ba ni ba ne, annabi ne. Duk abin da zan faɗa ni dalili nake ka, ina fata an gane. Kuma malaman hadisin da suka inganta hadisin duk zan karanta in ce malami kaza a littafi kaza ya inganta hadisin, duka zan ka, ina fata an gane. Salatu tasbih za a gaya jama'a domin ku je ku yi. Manzon Allah ya ce a rayuwarka ko so ɗaya ne ka samu kai, saboda falalan abun. Kowa ya sa bukatarsa, Allah ya ɗauke mana masifu.